Cutar da kai, babi na 87. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi ta rushe da wani irin kuka tana cewa dan girman Allah ka yi haƙuri ka mata ko addu'a ne. Ba da lokacin bata gurin mata addu'a, abin da ta shuka ta fara girba. Yara kuma Allah ya raya su har sanda ubansa zai dawo ya gansu bisa kafafuwansa cikin goshin lafiya. Momi za ta sake magana ya ɗaga mata hannu, "For the last time, Sala, kar ki sake min zancen Kisna. Duk abin da kika ga zaki ba zan hana ki ba, yarki ce, ki je ki. Amma ni Rilwan babu hannuna tunda ita bata san mutuncin kanta ba. Ai za ta ga abin da ta daɗe tana nema, daman na san ƙarshen ta wahala wata rana. Saboda Kisna ba mace bace sam." Gidan kamar an yi mutuwa, su Aryan sai kuka suke suna neman uwarsu. Dan ma Allah ya sa suna shan madara kuma sun saba da Momi. Yadda Momi ta ga rana haka ta ga dare yayin da Kisna ke tsaye bisa kafafuwanta a cikin sal tana zuriya tana kukan zuci da na zahiri. Dan ganin ta shine abin da ya kamace ta. Bayan wani lokaci ta yi shiru sakamakon nonon ta da ke zuge yana sake cikowa. Wani sabon kuka ta sake rushewa tana furta kalmar "Na cutar da kaina." Bangaren Momi ma har ukun dare bata rintsa ba, tunaninta yayi nisa gurin nemo wa yarinyar ta mafita. Duk girman laifin Kisna a gurinta ba za ta iya barin ta cikin kuncin rayuwa ba, tunda duk faɗin duniya ba ta da kamar ta, ita ce dai mahaifiyarta wacce ta kawo ta duniya. Anta zai da ke zaune a gefen ta ba tare da ta ce mata uffan ba saboda kukan da ta yi wanda har ya sa muryar ta dashewa tana kallon ta, ta shiga bayinta. Ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa da duma ta fara jero na fulfuli. Hakan yasa ita ma ta miƙe ta shiga ta ɗauro alwala ta zo ta tayar da sallah. Washe gari Daddy ya shigo ɗakin Momi ya same ta kwance akan abin sallah, idanuwanta a lamshe ganin alamun bacci take, ya juya ya fita. Yana fatan Allah ya sa ta kwantar da hankalinta tare da fitar da maganar Kisna a ranta. Tun ƙarfe 8 'ya'yan Momi mata suka hallara a gidan, har Afra wacce kusan ta fi kowa nuna bakin cikinta a fili. Babu wacce bata zubar da hawaye ba a cikin su, duk suka yi zuru-zuru sai gurin 11 na dare suka bar gidan. Kuka kan Momi ta yi sa har jininta ya hau, ga zuciyarta ta soma ciwo. Numfashi ma da ƙyar take janyowa, kafin wayewar gari idanuwanta sun kumbura. Da ƙyar take iya buɗe idanuwanta. Yayi da ma sai shigo ɗakin hannunsa riƙe da magani da gorar ruwa, so ne ya zauna a gefensa. Yana cewa, "Momi, ki tashi ki sha magani, ki yi haƙuri, komai da sanin Allah. Ba mu isa a matsayi da ƙaddarar ki sana ba, addu'a dai ita za mu yi. Kuma insha Allah ko Daddy bai yi wani abu akan lamarin ba, mu za mu tsaya Momi, ko dan darajar ki." Jin haka yasa ta yunkura ta miƙe zaune ta jingina bayanta da abin gado. "Na gode ba da masu maganar ka ta sanyaya min zuciya, Allah yi wa rayuwarka albarka." Amin, ya furta yana miƙa mata magani, ta amsa ta sha ta koma ta kwanta. Ya lulluɓe mata rabin jiki ya fita. Anti ce ta yi wa yaran wanka ta gyara su ta ba su abinci za ta fita da su zuwa falo. Momi ta ce, "Ka kawo min sunan Zainab." Ta ijiye su ɗaya bayan ɗaya, nan da nan suka haye jikin Momi suna wasa. A lokacin Daddy ya shigo ɗakin Momi tana zaune ta tasa twins gaba da kumburarrun idanuwanta tana kallon su suna wasa cike da tausayawa, tana tsiyayar hawaye. Bata ji shigowarsa ɗakin ba sai saukar muryarsa cikin kunnen da ta ji. "Ba na son abin da kike min Salaha, wallahi za mu samu matsala da ke idan wani abu ya taɓa lafiyar jikinki akan wannan damuwar. Har sai yaushe zaki daina kuka akan Kisna?" Ta dago a hankali tare da cewa, "Ba za ka fahimta ba, a da na san damuwa ta taka ce, amma a yanzu ban san me yasa kake." Bakinsa ne yasa nake me ba. Bari ki ji, ba tun yau na cire Kisna a cikin zuciyata ba, ke ma kuma ina umartar ki da ki yi ƙoƙarin yin hakan. Wani irin kuka mai taɓa zuciya Momi ta saki tana ƙoƙarin ba su haƙuri, ya juyarsa zai fita. Ta miƙe da sauri ta sha gabansa. "Kai ka san Kisna rayuwa ta ce da soyayyarsa a gare ni. Zuciyata, wato darajar mai sunar mahaifiyata, ta yaya kake tunanin zan iya cire ta a cikin zuciyata? Na san ta yi mana kuskure, ta ce mana mutuncin mu, ta sa mun ji kunya, amma ya za mu yi haka kaddarar ta zo. Rayuwa tare da Kisna shine kwanciyar hankali na, rayuwa babu ita daidai yake da mutuwata. So please kai wani abu akai kafin ranar maddi, muddin ba ka son ganin gawata a cikin gidan." Tana gama faɗar haka ta kauce a gabansa cikin ɗacin rai ta zauna a bakin gado tana ci gaba da matso ruwan hawaye. Fita yi a ɗakin ya shiga ɗakin sai yana kai kawo kafin daga baya ya ɗauki wayarsa da ke ruri, ganin mai kiran ya sa ya ɗauka da sauri. Dan daman tunanin kiransa yake. Bayan sun gaisa ya ci gaba da cewa, "Abubuwan da sun ƙara rikicewa, sai dai addu'a. To ya zan yi? Ba ita ta jawo kanta ba, tana zaman zaman ta gashi tana ƙoƙarin tayarwa uwar marayu ciwo. Shine ai wallahi darajar ta kai za ta ci, bancin haka zan so ta kare cikin wannan matsalar." Shiru yana sauraron maganar da ake masa daga can ɓangaren. "Ai shikenan, na ji, zan yi wani abu akai." Babu yadda Daddy ya iya da rayuwarsa. Dole ya ɗaukar wa Kisna lauya, sai dai ya rintse har a gama shari'ar ba zai taka zuwa kotu ba.
A karo na so babu adadi take nadamar da bata da amfani, wai ita ce ta kwana asal a sanadiyar soyayya. Lalle ƙarshen ta Allah ya nuna mata, kowa ya zaunar da ita ya faɗa mata gaskiya. Yan uwa da abokan arziki, amma a ƙarshe duk ci musu zarafi ta yi da nuna ko a jikinta babu wanda ya ya faɗa mata ta ji muddin ba Musa ba ne. Wai sabbin hawaye ne suka gangaro mata, ya ma bar sa rashin aurenta da bai yi ba, ba sai ya bi ta da kasafi ba. Ƙarfe 7 daidai na safiyar Monday aka buga mata wata razananniyar tsawa wanda ya tilasta ta tashi tsaye a matuƙar firgice tana duban sa a tsorace. Polisawa ne su uku a gaban ta, kallon ta suka yi a wulakance. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Ki fito, za a kai ki kotu, daga nan ɗayan biyun ne, ko a gidanku ko prison." Kallon su ta yi idanuwan ta cike da hawaye, tana ji tana gani aka saka ta bayan mota. Ita da wasu mata da maza guda biyu, kai tsaye High Court da ke Ikeja aka nufa da su. Suna isa aka buɗe wani ƙaramin ɗaki aka watsa suka kun a fara gabatar da shari'a. Shiru ta yi tsaye tana kallon mutanen da ke kai kawo a haraban kotu. Duk bakinta ya bushe, rabanta da cin wani abu tun ranar da aka kai ta police station. Wanda su momi suke aiko mata da shi ba ta iya ci, sai na cikin cell ɗin ne ke ciki. Yanzu ma tana jin su suna roƙon mutane kuɗin da za su ci abinci. Daga inda suke a tsare hawaye take zubarwa har sanda ƙarfe 10 ta yi aka buɗe su. Ita kaɗai aka fitar zuwa cikin kotu zagaye da polis guda uku, kowannen su riƙe da bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take furtawa a lokacin da aka shigar da ita ɗakin shari'a. Ta iske mutane makil, ƴan uwanta da na Musa. Kasa haɗa ido ta yi da ƴan uwanta domin kuwa duk sun fita hayyacin su gurin tsayawar masu laifi aka kai ta. Ta tsaya tana jingina girma rayuwa da girman taurin kanta wanda bai haifar mata da komai ba sai tarin nadama da dana sani. Me ma ya kai ta gurin bikin su Musa? Ta jefa a kwakwalwar ta tambayar me yasa. Ta sake tambayar kanta tana cikin tunanin. Lauya mai kare Musa ya soma magana yana gyara zaman rigarsa. Ta dago a hankali, ashe har Majis ta fito ta zauna a mazauninta. Idanuwan ta manne da space mara haske, kyakkyawa ce da gani, bata da wani shekaru. Aka fara da tambayar addinin ta, ta faɗa, aka bata Alkur'ani ta riƙe domin ta rantse akan duk abin da za ta faɗa gaskiya ne. Bayan ta rantse ya ci gaba da magana a tsanake cikin ƙwarewa akan aikinsa. An kawo ki kotu ne domin ana tuhumar ki da laifin kisan kai, shine me zaki iya cewa akan wannan lamari? San ba da saka hannu cikin wannan laifin da ake tuhuma ta da shi, ta faɗa muryar tana rawa saboda rauni. To ko kin taɓa sa'in sa da shi mijin marigayi Sharifai ko ita marigayiyar? I, shine kawai abin da na sani, mun yi sa'in sa da shi. Kuma har kin yi furicin zaki kashe sun, ko ba haka ba? Suna ta yi shiru tana kallon su, kirjinta na wani irin doka da matsanancin ƙarfi. Ya kamata a ce kin fito kin fayyace wa kotu gaskiya, kada ki wahalar da shari'a, dan babu tantamar ke ce kika ba dare kika kashe ta, tunda har kin yi furicin sai sun yi mutuwar wulakanci da kika ga ba za ki iya kashe Musa ba saboda kina tsananin son shi, sai kika kashe matarsa da tsohon ciki, ko ba haka ba? Objection, mai girma mai shari'a, ya kamata mai tambayar ya janye kalmarsa akan Sakinan na da sanya hannu gurin mutuwar Abiyodo Sharifat, domin ita ba mai laifi ba ce, bai kamata a ce yana danganta ta da aikata laifin kisa ba. Mai girma mai shari'a ya numfasa kana ta dubi lauyar Musa ya ce, "Ka kiyaye, lauya." Ya gyaɗa kai alamun yaji, sannan ya shiga kai kawo a gaban Kisina. Sakina Rilwan, kin ce ba ke ce kika kashe Abiyo da Sharifat ba. Haka ne, dan hasali ma tun daga ranar da na ganta ban sake ganin ta ba har bisa da yau ɗin nan da ake tuhuma ta. Me yasa da Musa ya nuna yana son rabuwa da ke a lokacin da kika yi ƙoƙarin tursasa shi? Babu wani tilasta masa da na yi, na dai ji rashin daɗin abin da ya yi min saboda a dalilin sa na yi wa iyaye na biyayya. Na ki zaman lafiya da mijin da iyaye na suka bani, da ƙarshe kuma yake tuhuma ta da laifin kisan matarsa alhalin babu hannu na ciki. Kada ki faɗa haka, duk waɗannan abubuwan da kika faɗa ya isa ya sa ki ji haushi ki ɗauki mataki kin sa ga matarsa. Ya ƙarasa maganar yana fuskantar mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, ya kamata kotu ta lura ta yi adalci cewar Sakinar Rilwan za ta iya yin komai akan Musa saboda tsananin son da take masa, wanda a binciken mu mun gano irin mahaukacin jahilcin son da ta nuna masa, kuma shi ma a yadda yake tsananin son ta ba zai yiwu ya kawo ta kotu ba idan baya da tabbacin cewar ita ce ta kashe masa matarsa. Sakina Rilwan, kin furta wannan kalmar cewar tsohon saurayinki Musa da matarsa za su yi mutuwar wulakanci, ko baki furta ba? Lauya ya sake fuskantar ta tare da tsare ta da manyan idanuwansa. Ta yi shiru na tsawon minti 5 sannan ta ce, "Gaskiya na furta wannan kalmar, sai dai wallahi ba ni ce na kashe ta ba. Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta duba ta fahimci manufar Sakina akan waɗannan bayan Allah. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta dubi Musa a yanke wa Sakina Rilwan hukuncinta ba tare da ɓata lokaci ba, tunda har ta amsar cewar ta yi wannan furcin akan waɗannan bayan Allah." Bayan tsawon lokaci da mai girma mai shari'a ta ɗauka tana rubuce-rubuce, ta ɗago ta so magana a tsanake.
Wannan kotu bata gamsu da hujjar da aka bayar akan Sakina Rilwan da ake tuhumar da laifin kisan Abiyo da Sharifat ba. Amsar cewar za su yi mutuwar wulakanci bai isa shaidar cewar ita ta yi kisan ba. Lauyan Musa ya sake miƙa, muna neman alfarma a gurin wannan kotu mai adalci domin kawo hujjojinmu. Wannan kotu ta ba da dama sannan ta ɗaga wannan shari'a har zuwa 30 ga watan Afril shekara ta 2002 na sabon wata. Za a ci gaba da tsare Sakina a gidan kaso har sai an kawo kwakwaran hujjoji. Mai shari'a tana gama faɗar haka ta soma ƙoƙarin miƙewa, gaba ɗaya mutane suka miƙe tsaye domin girmamawa ga mai shari'a. Kisna ta fashe da wani irin kuka saboda yanzu ta fita daga hannun 'yan sanda ta koma hannun ganduroba. Aiko take suka tasa ƙeyar ta zuwa haraban kotu inda mota ke tsaye jiran fitowarta. Jiki a sanye 'yan uwanta suka fito suka tsaya a haraban kotu yayin da 'yan uwan Musa suka nufi gate ɗin sun fita suna murna. 'Yan uwan Kisna na nan tsaye suna duban motar da ake ƙoƙarin tura Sakina ciki wacce bata da maraba da kurkuku dan gaba ɗaya a rufe take sai dan hutun shan iskar yadda suke kallon motar. Haka shi ma Musa da abokinsa Shakiru da Abdulfatih suka jingina da mota suna kallonta tana tsaye tana zubar da hawaye cike da tashin hankali da dana sani. Su Momi suka shiga motocinsu suka nufi gida zuciyoyinsu na ƙuna. A gaskiya Musa ka cuci rayuwar Kisna, san bata dace da wannan sharri ba. Ya kamata ka ji tsoron Allah domin kai ka san ba za ta taɓa aikata kisan kai ba. In ji cewar Shakiru abokinsa. Saboda me zaka ce haka? Kar ka manta na fi ka sanin Kisna in and out. Kai shaida ne, ita ce fa wannan yarinyar da ta ce mu je gidansu a yi satar mota, idan ka manta na tuna maka. Sannan Sanuwa tana wannan haukan nata akan yan mata na ada. Za ta aikata saboda babu abin da ba za ta iya ba muddin a kaina ne. Maganar cuta kuma kafin na cuce ta ita ce ta fara cuta ta, duk da haka da ba ta cancanci haka ba gaskiya. Ai da ka bar ta da rashin aurenta da baka yi ba, idan bata cancanta ba uwarka ce ta cancanta. Ganin abin na son zama faɗa a tsakaninsu ba ta iya ja hannun Musa gefe. Musa, na san ka san halin Kisna fiye da mu, amma a gaskiya bana tunanin za ta iya aikata haka. Za fa ta aikata, cikin biyu za ta yi ɗaya, ko ta aikata da kanta ko kuma ta sa a aikata. Kaga ba zan iya cewa ba ita bace ta aikata ba saboda ba da wanda zan tuhuma sai ita. Idan ma na ce ba ita bace, kai ka san abin da zai biyo baya. Kaga ba da mafita, dole dai ita din ce. Yanzu haka soyayya ta zama kenan kafin son Abiyodo da kuka haɗu a cikin shekara ɗaya akan Kisna da kuka shekara 8 tare. Babu irin wahalar da yarinyar nan bata ci ba a kanka. A gaskiya idan ni ne ba zan yi shari'a da ita ba, komai za a yi. Ita ta cuci kanta ai, domin ita ta furta cikin mutane. Ni yanzu ba ni da abin da zan yi, duk abin da kotu ta zartar a kanta shikenan. Fata ya girgiza kai tare da juyawa ya bar shi nan tsaye jikin jimami. Fadar irin kalar tashin hankalin da ahalin Kisna suka shiga bata baki ne. Lauyan Musa ya bazama samun hujjoji kafin zama ya zagayo kuma ya samu ana buƙatar shaidu uku. Ya samu shaidu fiye da hakan yayin da tsawon lokacin nan lauyan Kisna babu tabbataccen shaida a hannunsa. Aiko ana zama lauyan Musa ya gabatar da shaidunsa da kuma furucin Kisna na cewar za su yi mutuwar wulakanci. Nan take aka yanke mata zaman gidan yari iya tsawon rayuwarta, idan kuma hukunci ba mata ba tana iya ɗaukaka ƙara. Ranar mata yi kuka sosai ana karin tura ta cikin motar Black Maria ta hango yaranta tare da Sadiq, idanuwanta kim akan ta, hawaye suka shiga turereniyar zubo mata. Na shiga uku, Anti Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Zai, kar ku bari a tafi da ni dan Allah, ba zan iya tafiya na bar yarana ba, ina matuƙar ƙaunar su. Ta karasa maganar tana ƙoƙarin durowa daga cikin motar. Gandaroba suka rirrike ta. Kuka Kisna take rusawa da iyakacin karbanta irin wanda bata taɓa yi ba. Cikin fatan ina ma bai ba a halicce ta ba. Tana kuka tana kiran wayyo Allah yarana, wayyo Allah ƴaƴana. Tun ba a je ko ina ba ta fara girban abin da ta ɗauki shekaru tana shukawa. Lallai rashin imaninta da tausayin iyayenta ya kai ta ya baro. Kallon ta Anti Ummi ta duk da tsananin tausayinta da ke ɗawainiya da zuciyarta, amma hakan bai hana ce mata abin da ya fi dacewa da ke kenan ba Kisna. Idan Allah ya sa kin gama zaman prison kin dawo ku ci gaba daga inda kuka tsaya ke da Musa. Idan kuma shi kenan Allah ya haɗa mu da Darus Salam. Ba dai kin iya naci da hauka akan soyayya ba, kaɗan kika gani daga cikin bijirewa umarnin iyaye. Da ma kin aure su da kin gane baki da hankali. Tana gama faɗar haka suka juya gaba ɗayansu suna tafiya, sai dai kowannensu cikin zuciyarsa babu daɗi. Mummunar tashin hankali ya shiga Kisna, ta yi saurin zubewa ƙasa tana zaune dirshin tana kallon tafiyar 'yan uwanta da yaranta da ke kuka suna waiginta kamar sun san halin da take ciki. Yayin da direban motar ke ƙoƙarin tayarwa, tana ji tana gani haka aka sake maida ta prison ɗin da ke Bakuredo.
Kai jona ni Sakina, na cuci kaina, na cuci rayuwata, ba zan taɓa yafewa kaina ba. Yau ga sakamakon abin da na shuka, na cutar da kaina. Fadar irin halin da Momi ta shiga ba zai misalta ba. Dan Allah ya sa yaya bada masu ya hana ta zuwa kotu. Daga ƙarshe ta runguma jikokinta ta miƙa wa Allah komai. Sai dai tana nan yau lafiya gobe babu. Ta yanzu ke ƙara ɗagawa mutanen gidan hankali, wata rana sai su ki cin komai su yi ta kuka, hakan ke saka kowa zubar da hawaye. Na haka Momi ta shirya don kawai Kisna ziyara a lokacin da ta yi sati 2, amma sai da ta yi da ta sanin zuwa saboda ganin yadda ta koma a cikin kwanaki 14. Momi ta tsira mata ido kai ta kasa magana cikin matsanancin tashin hankali. Kisna ta yi wata irin rama, ta yi baki, bakinta ya bushe, duk jikinta shashin bulala. Kallo ɗaya idan ka yi mata zuciyarka za ta yi rauni. Me ya samu jikinki haka Kisna, duk sashin bulala? Cikin raunin murya ta ce, bulala ake mana duk safiya. Momi ta girgiza kai sannan ta ci gaba da magana. Kina addu'a kuwa Kisna? Ina yi Momi. Cikin ƙarfin hali Momi ta ce, ki ci gaba da yi, Allah ba a zaliman bawa ba ne. Sai dai bawa ya zalunci kansa, sannan Allah na amsar addu'ar wanda aka zalunta. Ki dage kin ji. Ta kiɗa mata kai tare da kai hannu ta ɗauki yaranta ɗaya bayan ɗaya ta rungume su a jikinta. Ba su manta uwarsu ba. Cikin farin ciki Aryan ya soma jan wuyan rigar bursuna da ke jikinta alamun zai sha nono. Ta tsuke ƙaramin bakinta, zuciyarta na doka, sannan ta ce, babana, babu komai da zaka samu daga gare ni sai zubar hawayena. Ya Ubangiji, ka duba lamarina da na yarana da ba san komai ba aka zalunce su. Mami ta sanya wa jikinta dauriya don idan ta biya wa zuciyarta babu inda za ta, sai dai a ɗauki gawar shi a gurin. Ki ci gaba da addu'a, mun za mu wuce don babu wanda ya san nan muka zo. Insha Allah ba za ki dawwama a nan ba, za ki fito nan kusa don Allah. Dan sai Allah ya bayyana gaskiya, duk yadda za mu yi mu ɗaukaka ƙara za mu yi. A fili Kisna ta ce, Allah ya ba da iko Momi, Daddy fa ya ki saukowa har yanzu ko? Momi, ki roƙar min shi ya fi yaya ma bar ni da wannan ƙaddarar da ta same ni. Har yaya Aliyu, Momi ki roƙar min shi dan Allah. Dan wallahi har da haƙƙinsa da na yaransa ke bibiyar rayuwata. Na gaji Momi, na gaji da irin wannan rayuwar, ina mutuwa take ta ɗauke ni. Ya fiye min wannan wahalalliyar rayuwar. Momi tana goge hawaye, Momi ta sanya hannu tana goge mata hawaye tana cewa, ki daina ambatan mutuwa mamana. Ki dai ci gaba da addu'a da roƙon kyakkyawar rayuwa mai cike da albarka. Ki sani babu abin da yake da tabbas sai ikon Allah. Dan na san yanzu da za a buɗe zuciyarki babu komai a cikin ta illa tunanin Musa da ahalinsa. Wannan ma wani baiwa, ki sake gode wa Allah, insha Allah ba za ki dangwama a nan ba. Da yardar Allah za mu yi komai ki bata a nan. Har Momi ta yi mata sallama ta wuce. Ki sana na zubar da hawaye ta ɗauki abubuwan da Momi ta kawo mata ta nufi hanyar komawa ciki. Lalle gurin ya ci sunansa, wato Jafojo, ma'ana makabarta. Killa ma gara rayuwar kabari akan rayuwar cikinsa, tunda wannan ka san ka mata rayuwarka ta kare sai abin da ka shuka. Da daddare ta fito daga ɗakin su wanda duk kusan masu laifin kisan kai ne a cikin. Ta yi alwala ta dawo ta tayar da sallah, tana jin mutanen ɗakin na kwashewa da wata irin dariya. Suna cewa ko raka 100 zaki sallame ba tare da buƙatar ki ta biya na fita daga gurin nan ba. Bare wannan ɗakin da duk wanda ya shigo ya shigo kenan, babu mai iya raba shi da ƙaddarar mutuwa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.